Faɗa
Ya hankali.
Kucan, kucan, kucan.
Dai saman gaba. Mu zanna aiko. Ai shi ne ce a zanna.
Ustazu.
Ya cika malam.
Ai ba ta yi to sai an rage. Ka ga kowace.
Ko da aka rubuta ba ni ina can wurin wa da ka kaɗan.
Social media.
Sannan ni ke taimaka ma malami ya iya tsayawa a kan gaskiya bai da kwaɗayi da tsoro. Shi ke guda ne shi ne ya nemi addini. Don ƙarya ne, ƙarya ne ka ce za ka wa'azi amma ba ka da aiki. Duk annabawan Allah da suka gabata kowa na da sana'a yi. Babu wani annabi wanda ya zama nauyi akan mutane. Kowa da sana'ar shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah bai aiko wani annabi ba face ya yi kiyo. Kiyo yana cikin manyan sana'o'in annabawa. An tambayi annabi aka ce hadda kai, Allah bai aiko annabi ba face ya yi kiwon tumaki da awaki, hadda kai? Ya ce eh, haka ni na yi kiwon su a duwatsun Makka. Kuma kowane annabi daga 'yan kasuwa, mushrikai sun aibantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma li hadha rasul ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Mun samu wanga manzo, an ce manzo ne yana cin abinci kuma yana kasuwanci, wa yamshi fil aswaq. Allah da kai ne ya ba da amsa da kariya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma arsalna min al-mursalin illa annahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Allah ta ai babu manzannin da muka aiko wa ce dukansu suna cin abinci kuma suna kasuwanci. Ashe kasuwanci ga malami ba faɗuwa ba ne, noma ga malami ba faɗuwa ba ne, kiyo ga malami ba faɗuwa ba ne, malami ya zama kafinta ba faɗuwa ba ne, malami ya zama meshin ba faɗuwa ba ne, malami ya yi aski ba faɗuwa ba ne. Kai gwamma ma malami ya ɗauki leda ya kai yana talle da ka gane shi wurin raraka. Sana'a wadda a ƙasa duka wadda sata dai ta fi ita ce raraka. Sata dai a ƙasa da raraka. Saboda haka wajibin malamai in suna so su tsaya da gaskiya, wajibi ne su samu abin da suke yi. Wani malami, Allah ya mishi rahama, ba ya mutu ba yana raye. Malam Daurawa ya ce da'awa sai da dawa. Wanda bai da dawa bai iya da'awa. In kana da'awa kana juyowa ne baka, to babu randa za ka wajen gaskiya in ta biyo kan wani ɗin nan ba za ka yi faɗe ta ba. Amma in kana da dawa, kana da mafitar dawa, to kana iya faɗin gaskiya ko kan wata biyo. Saboda hankalin ka kwanci, ka koma gida ka ci dawa ka ci kun dawa ka lafiya nau. Ka yi karatu ka kai sallah ka lafiya lau, gaskiya ka faɗi ko akan watan biyo. To bisa ga wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi da Abu Hurairah ya ruwaito, Allah da shi.
Ya yi bayani cewa wajibi ne yin da'a wato ga shugabanni. Wajibi ne da'a ga shugabanni. Wajibi ne da'a ga Allah da manzon Allah da shugabanni. Wanda a farko ga da'a shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhallazina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa ulil amri minkum. Ku yi ma Allah da'a, ku yi ma manzon Allah da'a. Na uku, ku yi ma shugabannin ku da'a. Ashe kaga musulunci ya yi ma shugabanni gata, ya ce a yi musu da'a, su an na uku waɗanda Allah da kai ne ya ce a bi su a yi musu da'a. Manzo sallallahu alaihi wasallam shi yake fassara Alqur'ani. Hadisi ya zo daga Abu Hurairah, Allah da shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da bakin shi, ya ce wanda ya yi min da'a ya yi ma Allah da'a. Kwabbi manzon Allah ya bi Allah. Wanda ya yi min da'a, wanda kuma ya saba mini, to ya saba ma Allah. Da a kawo ayar Qur'ani da a kawo hadisi ka bi duk ɗaya ne. Da a kawo ayar Qur'ani da a kawo hadisi ka saba musu duk ɗaya ne. Duk mai saba ma hadisin annabi yana ya saba ma Qur'ani, kuma ko ka ce kana bin Qur'ani amma ka saba ma hadisi ba kai komai ba, tare suke tafiya. Haka kuma manzo Allah ya ce wanda ya yi da'a ga amir, shugaba, shugaba ya ce ai kaza ya yi, shugaba ya ce ba a kaza ya bari, to manzo Allah ya ce ya yi min da'a. Da shugaba ya ce a yi kaza wanda bai saba musulunci ba, da manzon Allah ya ce a yi kaza, dama manzon Allah bai faɗin komi sai wanda yake daga Allah. To yin ma shugaban nan da'a daidai yake da yawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a. Annabi wani da bakin shi. Yi ma shugaba da'a, yi ma manzon Allah da'a ne. In kana iya saba ma shugaba ga abin da yake wanda bai saba musulunci ba, ko annabi annan yake kaza kana iya saba mishi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya saba ma amir to hakika ya saba mini. Don haka ba aƙida ce ta musulmi Ahlus sunna ba yin tawaye da saɓani ga shugabanni, ba aikin Ahlus sunna ba ne. Aikin Ahlus sunna su bi shugabanninsu sawu da sawu, duk abin da suka ce in dai ba sa musulunci ba. In ko ya sa musulunci, hadisin Abdullahi bin Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana akan mutum musulmi, duk wanda an musulmi ba, yana akan shi saurare da yin da'a ga abin da ya so da abin da ya ƙi. Abin ya ma daɗi ko bai yi maka ba, in dai har shugaba ce a yi, to wannan wajibi ne akan ka kai musulmi, in ji annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai annabi ya ce to amma fa sai dai in an yi umarni da sabon Allah. Wannan gaba ita daidai mu kiyaye da ita. Yi ma shugaba da'a in ya ce a yi ko ya ce a bari ko ya sa doka ga abin da bai saba ma Qur'ani da hadisi ba, dole ne ko kana so ko ba ka so. Zaman ka musulmi kenan ba. To amma idan shugaba ya yi umarni da a yi ma Allah sabon Allah, a saba ma shari'a, a saki shari'a, a saba ma Qur'ani, a saba ma hadisi, manzo sallallahu alaihi wasallam da baki ne sai ce fala sam'a wala ta'a. Saurarawa ba da'a. In shugaba ya ce ai abin da ya saba musulunci, ko saurare ne ba ai bale ai. In ya ce ai abu ya yi daidai da musulunci, dole ai. In ya ce ai abu ya saba musulunci, ba a bi ne, ba a saurare shi. Wannan hadisi ne na Bukhari da Muslim. Muttafaqun alaihi. Wani inganci kenan, Bukhari da Muslim. Sannan hadisi.
Da abin da adda wuya gare ka, da abin da kake da nishaɗi da shi, da abin da ba ka so, duka ka saurara kai da. Yace kai wa asaratan alaika, wa asaratin alaika, da yin handama da babakere a kanka. Ko da shugaba ya danne haƙƙinka, abin da ya kamata ya maka bai yi maka ba, ba wai kallon cewa yana bisa ga dukiya bai yi maka ba, ba shi an ka saka ba. Wannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kai hankuri akan wannan. In kana ganin kamar shugaba abin da ya kamata ya yi maka bai yi maka ba game da abin da a dukiyar da take haƙƙinka, akwai haƙƙinka ciki, dukiya ce ta ƙasa, dukiya ce ta jama'a, amma kana ganin abin da ya kamata shugaba ya yi maka bai yi maka ba, to manzon Allah ya ce kai haƙuri akan wannan. Haƙuri yake kai. Saboda haka ba a hayaniya da faɗa da shugaba akan bai yi maka kaza ba. To mu mu dubi kanmu, in ka ga ainihin muna faɗa akan abu mafi yawa, wai abin da ba a yi muna ba ne. Abin da ba a yi, yau idan gwamna ya ɗauki duk malaman addini kowa ya biya mai buƙata dai, to yau ba duk abin da an kai ba mai cewa ko sun ɗauka su a addini. Shi sai an gyara mai gida ne. In an yi mai a gida ne, to an wa addini. In ba a yi mai a gida ne ba, ko ba wa addini ko ba. Wannan ba rayuwa ce wanda ya kamata mu kasance a kanta ba. Rayuwa ta musulunci, kakka dubi wani abu wanda kai kake so a yi ma. Me an kai ma addini, me an kai ma jama'a wanda ya kamata a yi masu? In har magana za ka yi akan shi ya kamata kai. Me an kai wanda yake wanga ya saba musulunci, kai magana. Me an daidai a yi wanda ba a yi ba, kai magana. Wannan shine wajibi akan kowane malami na addini. Ba wai a ce an ba malami wani abu wanda za a toshe mai baki da shi ba. Waɗanda suke ba shugabancin nasu suke so ya tafi bisa ga gaskiya ba, abin da suke so kawai a yi masu. Ba wai suna so shugabancin ya tafi bisa ga tsari da aka so ba, a dai yi masu, a yi masu. Wannan ba daidai ba ne. Aisha, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yar gaban goshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Aisha radiyallahu anha, Aisha take cewa na ji manzo sallallahu alaihi wasallam da kunne na a cikin ɗakin ganau, a gidan ganawa, na ji manzon Allah yana cewa, ya Allah, addu'a ce manzon Allah ke. Wallahi duk shugabanni ku yi hattara da addu'an nan da manzon Allah ya yi, tana nan fiye da duk wanda ya fado cikin ta. Addu'a ce manzon Allah ya, kun san addu'ar manzon Allah karɓaɓɓa ta, kuma duk wanda an kai da ta ya shigo to tana nan da shi. Ga tarihi mun gani, kuma muna nan muna gani, waɗanda suka shigo cikin wannan addu'a suna nan cikin muna ganin su. Manzo sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce a ɗakin Aisha yayi wannan addu'a, ya ce ya Allah, wanda ya jibinci wani abu na shugabancin al'umma ta sai ya wahalar da su, ya kukunta musu, ya musguna musu, ya Allah ka musguna mishi. Ai an gama, amin ta kawo. Wanda ya yi addu'a manzon Allah na kuma karɓaɓɓa ce. An gama. Ya Allah, wanda ya karɓi wani shugabanci na al'umma ta ya wahalar da su, ya kukunta musu, ya musguna musu a rayuwarsu, ya musguna musu a addininsu, Allah ka ainihin musguna mishi, ka kukunta mishi, ka matsa mishi.
Sai ya taho ya yi kuma kishiyar wannan addu'a, ya ce ya Allah, duk wanda ya jibinci wani abu na al'amarin al'ummata ya tausaya musu, ya tausaya musu, ya Allah ina roƙonka. Annabi yake cewa ya Allah ina roƙonka, Allah ka tausaya mishi. Wallahi wadda addu'ar ta manzon Allah ta fi duk addu'ar da malaman duniya za su yi. Don addu'ar malamai ta kuɗi da su suke yi. Addu'ar da suke yanzu ta kuɗi ce. Babu wanda na ɗaya ɗaya ne zai zama cikin ɗaki ne, cikin masallaci ne, ya ce Allah ya taimaki gwamna, Allah ya aza shi bisa ga hanyar ƙwarai, Allah ya mai jagoranci, Allah ya riƙa tafiyar shi, Allah ya kama hannun shi aza shi akan gaskiya. Iyaka in ka gama yawa gwamna addu'a gaban shi ne a bashi 100,000, 50,000. To amma ga addu'a karɓaɓɓa manzon Allah ya yi. In kana so gwamna ka shigo cikin addu'ar ga wanda duk ya jibinci wani abu na al'amarin al'umma ya tausaya musu, Allah ka tausaya mai, in ji manzon Allah, bakin da Allah ke karɓa addu'a. Allah ka tausaya mishi. Saboda haka duk shugaban da ya jibinci al'amari na shugabancin al'umma, kuma kowane irin shugabanci ne, ciyaman na local government ne, gwamna ne, shugaban ƙasa ne, kwamishina ne, minista ne, duk wanda ya jibinci wani abu na al'amarin al'umma ya tabbatar da ya tausaya ma wannan al'umma. In ya tausaya musu, Allah zai tausayin shi. Ka dubi mulkin su Sardauna, sun tausaya ma al'umma ko ba su tausaya ba? Allah ya tausaya musu ko bai tausaya musu ba? Alhamdulillah, duk wanda ya yi Allah ne mishi. Alƙawali ne, duk wanda ya yi Allah ne mishi. Kuma addu'ar manzo Allah ba addu'a ko ba irin ta kowa bace. Yan uwa musulmi, hadisi ya zo a Sahihul Bukhari daga Wa'il bin Hujr, yace wani mutum, wani sahabi ana ce mai Salmatu bin Yazid al-Ju'fi, ya roƙi tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya manzo Allah, ina tambaya, in aka samu shugabanni sun kai tsaye suna tambayar mu, suna neman mu ba su haƙƙin su na biyayya, mu bi su, amma su suna hana muna haƙƙin mu, abin da ya kamata su yi mana ba su yi muna. Manzo Allah, me kake horon mu da shi? Sai manzo Allah ya kawar da kai daga gare shi wannan lokacin. Ya koma tambayar manzon Allah ta biyu, manzon Allah ya kawar da kai. Ya koma ta uku, ya ce Ash'as bin Qais, sai ya jayo wannan mutum ya ba shi amsar da gaban manzon Allah ya ba shi amsar. Sai ce ku saurara, ku yi da'a ga shugabanninku, abinda an ka aza musu yana nan a kansu, ko kuma abinda an ka aza muku yana nan a kanku. Me an ka aza ma shugabanni? Haƙoƙin talakawansu na matsalar lafiyarsu da matsalar rayukansu da matsalar dukiyoyinsu. Don wannan shine shugabanci, kula da lahiyar mutane da dukiyoyinsu da rayukansu da addininsu, shi a aikin shugabanci, da dangantakarsu wannan da hankulansu, shi ne aikin shugabanci. Duk shugabancin da bai kula da wannan, to ba shugabanci ba ne. To abin da aka aza musu yana na kansu. Yace ko abin da an ka aza muku yana na kansu. Ka ga ansa Ash'as bin Qais ya ba da ita, amma gaban manzo Allah, kamar manzo Allah ya ba da ita ne, gaban shi an gaba da amsar. Kenan haƙƙin shugabanni yana nan a kansu. In ba su yi abin da haƙƙinsu ba, kai ka ba da haƙƙinka wanda an ka aza maka, yi musu biyayya, amma da abin da bai saba musulunci ba. Kar ka saba musu. In ka saba musu, ka saba ma manzo Allah. In ka saba manzo Allah, ka saba ma Allah. Daga Abdullahi bin Mas'ud yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba yace baya gare ni za a samu handama da babakere ga shugabanni, sannan za a samu wasu al'amuran da ko ba kusan su Ba ku san su ba, ba su yi daidai da abin da kuke a kai na addini ba. To manzo Allah ya ba da wannan labari, ba labarin ƙwarai ba ne, saboda lokacin annabi babu abin zai faru ne. Kuma san manzo Allah, Allah ya sanar da shi abin da zai faru a alkiyama da zo. Don haka abin da bai zo na ba annabi ka ba da labari. Sai sahabbai suka ce, ya manzon Allah, to wai wanda ya samu kai ne a wannan lokaci ne kake ba shi umarni, ne kake cewa ya yi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, ku ba da haƙƙin da yake a kan ku na yi masu biyayya da duk abin da suka ce ba sa musulunci ba. Sannan abin da sun ka tauye muku, ku roƙi Allah ya ba ku. Ku ji wagga hanya da manzon Allah ya aza sahabban shi akan. In har wani ya kai ga wannan lokaci da aka samu irin waɗannan shugabannin masu handame haƙƙoƙinku su hana ku, amma su suna neman ku ba su haƙƙin su ne musu ɗa'a, ba a ce ku bijire musu ba tun da ba su ba ku haƙƙin ku ba, a'a, ku bi su, ku yi musu ɗa'a. Abin da haƙƙin ku da suka tauye muku, ku roƙi Allah ya ba ku. Mu'awiyah bin Abi Sufyan, Abu Maryam al-Asdi ya zo ya same shi ya ce, ya Mu'awiya sarkin musulmi, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka ba shugabancin al'umma ya sha makace tsakaninsu da bukatunsu da talaucinsu da wahalarsu bai kula da su ba, Allah zai sha makace shi daga buƙata ta da talauci ne ba na ranar alkiyama. Mu'awiya hankalin shi ya tashi. Kaga haka aka shugabanci. Na sa ga al'amurorin jama'a, duk wanda ake wata matsala, marashin lafiya, wanda bai da abin da ya ci, wanda ya shiga cikin damuwa, ya zo su fahimta wannan matsala. To haka wa shugabannin su wannan. Alhamdulillah, abin da ya gudana na ji daɗin ƙwarar gaske. Na wannan gwamnati an daɗe ana yin shugabanni, kuma akwai ma'aikatan ne na addini, kuma ana jawo wasu waɗanda ake ganin mutanen kirki ne a sa su matsayin kwamishinoni na al'amuran addini, amma a sa wanda yake ma'abucin sanin addini babu kamar wannan lokaci. Ɗan boko bai san matsalar addini bai san matsalar addini ya san ba. Sai aka ɗauki malamin addini aka sa shi kwamishinan lamuran addini. Wannan cikin ci gaban da aka samu ne na ainihin shawarori na ainihin uba na wannan tafiyar. Sarki yamma aka jawo Jabir aka ce shi ne shugaban ainihin ma'aikatan lamuran addini. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce,
Mm.
Kowa ya ji ajandoji guda tara waɗanda ya yaya.
Ah.
Ajandodin nan guda tara
Na'am.
su ne kan gaba.
Zai faɗa wagga.
Mun ji a matsalar tsaro. Ta biyu matsalar addini. To ina gani babu wanda ba a ɗauki Amma shugabanni su yi bakin ƙoƙarinsu. Jiya, alhamdulillah, jiya jiya mai girma gwamna yake cewa duk abin da an ka gani na ya kamata a bashi shawara, a bashi shawara, baki da baki muka wannan magana da shi. Akwai niyyar alkhairi ko babu? Wanda in an zo da shawara ya kori mutane da wanda shi kan yi ma a bashi shawara. Aka zo a tsaida mai girma gwamna, mataimakin gwamna aka zo a tsaida da shi, amma ni mutane suka dore, oh, kuka kumburi da a'a awa gare shi. To.
Allah ƙara lafiya.
To sai ni ina shaida muku cewa wannan kariya ce. Saboda bayan an yi zaɓe an gama, mai girma gwamna da kai ne ya ce yana so ya zo wuri na ya godiya. Aikin matakabbirai na? Ni ana ganin abin ya yi min yawa. A ce mai girma gwamna ya taso ya taho wuri na wurin godiya. Ban ba da wata amsa ba. Sai mai girma sanata ya kira ni. Ya ce ɗanka yana so ya zo ya yi godiya.